Da Allah malam, Zulƙarnaini kam annabi ne ko ba annabi ba ne? Allah ya kai ka gida lafiya. To ka hutar da kanka, mun yi bayani da tarihi da kissar Zulƙarnaini a cikin tafsirin Suratul Kahfi da muka yi a cikin masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke Sabuwar Gandu. Na san na yi ta bayanai watakila darasi biyu ko uku akan Zulƙarnaini. Akwai ranar da gaba ɗaya a kansa muka yi da abubuwan da suka shafe shi. So ga mai sai da kaset a nan waje, na san yana da karatun. Ka je ka same shi ka ji bayanan da na yi na malamai cewa annabi ne ko ba annabi ba ne. Zancen da ya fi inganci cikin maganganun malamai, bawa ne cikin bayan Allah salihai, ba annabi ba ne. Allahu alam. Malam wannan ya ce, malam assalamu alaikum. Masallatai yanzu sun yawaita sosai ta yadda idan mutum ya tashi sallar dare zai yi ta jin a ƙarshen dare ana ta kiran sallah, shi kuma ya shagaltu da addu'a da sallah da waye, to dole ne sai ya amsa wa kowane masallaci? A'a, idan ka amsa wa masallaci ɗaya addu'ar kiran sallah ya kira ka bi shi, to ka sauke nauyi. Sauran mustahabi ne, ba dole ba ne. So ka ci gaba da ibadarka tun da ka yi guda ɗaya. Har ma yana tambayar idan mutum yana cikin du'a'u mas'ala yana roƙon Allah sai ya ji an kira sallah, zai bar addu'ar ne ya yi biyayya wajen faɗar abin da mai kiran sallah yake faɗi? Idan ka bi wani kiran sallan kafin wannan lokaci ba sai ka bi ba. Idan kuma baka bi ba, to ka tsaya ka amsa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka dakatar da addu'ar taka, ka bi umarnin da manzon Allah ya faɗa na cewa idan ana kiran sallah a bi mai kiran sallah, kuma idan an gama a yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Kenan in baka yi ba za ka tsaye da addu'ar ka yi, in ka gama sai ka haɗa da addu'ar kiran sallah da addu'ar da kake yi. Idan kuma ka yi a baya to ba sai ka tsaya ba. Wannan ta ce ranar da ta fara yin jinin al'ada, washe gari sai mijinta ya ce ya sake ta. Yau ta fara, washe gari mijin tana cikin jini da ya sake ta. To shin za ta yi lissafin wannan jinin daga cikin jina ne uku da za ta yi ne na idda, ko ko dai ba haka ba? So na farko dai kuskure ne mutum ya sake matarsa tana al'ada, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya sake matarsa tana al'ada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labari ta hanyar babansa Umar, ya kai ƙararsa ya ce ga wannan yaron ya je ya sake matarsa tana al'ada. Manzon Allah ya ce da shi murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya mayar da ita. In an sake mata tana al'ada, annabi ya ce a mayar da ita, sai in ta yi tsarki sai a sake ta. Ta yi tsarkin da ba a kusance ta ba sai a sake ta. An tabbatar mahaifarta a tsarkake take kenan. To yanzu wannan ya riga ya yi, ba mu san inda za mu samo shi ballanta mu ce ya dawo da ita. Yaya za ta yi? Kuma ita tambayanta tana magana ne akan adadin jinin al'adar da za ta yi, tunda yanzu ba tana magana ne akan komai ba. Da mijinki ya ji wannan fatawar da ya kamata ya dawo da ke, in kin yi tsarki sai ya sake ki. To amma kaddara bai ji ba, yanzu dai kina matsayin sakakkiya. Za ki lissafa, dama annabi jini uku ya ce ai, jini ɗaya, jini biyu, jini uku. To tunda kina cikin jinin sai ki lissafa kwanakinsa, in ya ƙare kin yi tsarki ɗaya kenan, sai ki ƙara wani jinin, ya tafi jini biyu, tsarki biyu, sai ki ƙara wani jinin, jini uku, tsarki, bayan ya kin yi tsarki kin yi idda kenan. Allah ya taƙaita. In alheri ne ki ci gaba da zama da shi, Allah ya sa ya dawo da ke. In ba alheri ba ne, Allah ya canja miki wanda ya fi shi. Shi yasa in Allah ya so da cikin taimakon Allah akwai tsare-tsare da muke so mu fito da shi na yin tsari akan aure, short course na tsari akan ma'aurata da certificate da za a bayar. Duk wanda zai yi aure musulmi ya zo a je a yi masa wani course akan wata jaka ce da ya shafi aure da rikicin aure da saki da al'ada da waye da sauransu. Ita ma matar haka, a yi musu wannan course ɗin zai taimaka musu ƙwarai da gaske. Saboda ana zuwa a je a yi aure ba a karanta auren ba, kuma a yi ta kuskure a ciki, kuma ba a iya gyarawa. Wani abun haka kawai yake tafiya. Kwanan nan wani yake gaya min abun mamaki, Ya ce wallahi wata mata ce mijinta saki na biyar ya yi mata, suna tare. In ya sake sai ta ce ba ta saku ba. Su ta zage-zage su ce wallahi ba ta saku ba. Kuma abin mamaki, da daddare ya dawo ya kwana a ɗakinta. Ya yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu, yanzu na biyar ake ciki. Wani lokacin ya zo ta ɗuɗɗura mata ashar, ya ce sai ta fita, wallahi tallahi ya sake ta, ce ba inda za ta. Kuma ya yi sakin. So sakin ma ba ma ka'ida, kawai saki yake ta yi kawai. Kwanan nan ko sati ɗaya bai wuce ba ake gaya mu wai wasu ne suke irin wannan zaman auren a haka. Da yawa ko? Kaji malam ya ce da yawa yana faruwa kenan ana yi. Ba ma maganan bai ma san adadin sau nawa suke da kawai ya saka ta ƙi tafiya, ya daɗa saka ta ƙi tafiya, ya kawai. Kai ne nan ustazu kake wani lissafin saki ɗaya, saki biyu, saki uku. Suna nan ba su ma san adadin saki nawa suke ba, kuma wallahi ana zaman me to. Kuma har maganar saki uku na an yi saki uku abu na wasu auren su kawai suke za su je su. Dan akwai wanda an yi saki uku kuma sun ci gaba da auren, aka zo ana tambaya na. Wallahi an yi saki uku kuma sun san saki uku ne, kawai suka ci gaba da auren su. Kawai aka je aka ɗaura musu aure suka ci gaba, ba abin da ya dame su. Kai ne kake jin wai tsoron Allah zai maka kaza, zai maka kaza, wani wallahi baya wannan tunanin. Wallahi baya yi. Allah kiyaye. Wani ya ce malam na ji kayi ta bayani akan sallar nafila da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi tun daga rak'atan fajr har zuwa wutri, amma ban ji kayi maganan walha ba. To baka ji ba, gwanda da kace baka ji ba. Mun yi magana akan walha, sai dai mun faɗa magana akan ta ba, dan za mu zo magana akan ta da faɗi nan gaba kaɗan insha Allah, kuma ba mu gama ba akan sallolin da annabi yake din. Akwai walaha, tana da falala, tana da daraja, tana da matsayi, sunna ce mai ƙarfi ta annabi, ka ci gaba da yinta sallallahu alaihi wasallam. Wannan baiwa Allah ta rubuto takarda take cewa malam barka da wannan lokaci, ni ɗaliba ce a makarantar poli amma na yi diploma. Ta ce amma yau mahaifina ko mahaifana sun ce nan da sati 2 in kawo musu mijin aure. Malam yaya zan yi? Wannan kuma to bari bar wannan ɗin in gama da wannan. Kun ji ai tambayar ko? Yarinya ce budurwa, ta yi bayani, ta yi karatu, har ta yi poli, har ta yi diploma, amma mahaifanta sun ce mata nan da sati 2 ta kawo mijin aure. Da yake mijin auren yalan bello ne, zuwa ake aje a sayo shi a kasuwa a kawo shi. Wannan magana akwai ganganci a ciki wallahi, ba daidai ba ne. Kuma wannan ya sa da yawa ya sa wasu iyayen suke jefa 'ya'yansu suna shiga cikin hali na ɓarna. Kuma yanzu haka karkatona ba mamaki uban nan iyayen nan su suka hana yarinya nan ta yi aure tun lokacin da take yarinya, ta gama ɗan sakandarenta, tana da 'yar abin sha'awa da ɗan shekarunta ƙanana, ana neman ta, suka hana ta sai ta yi boko. Yanzu gashi ta zo ta yi bokon, ta yi poli ɗin, ta yi yar diploma tata, ba aikin yi, ba mijin aure. Ba mamaki iyayen ne suka ce ba za ta yi aure ba sai ta yi karatunta. Yanzu wataƙila gashi ta yi karatun ba mijin auren. Ni abin da na sani, da yawa da yawa daga cikin 'yan mata, da yawa daga cikinsu sun fi faddala aure in dai sun samu mijin da za su aura, in dai sun samu wanda suke so, wanda ya musu, sun fi yadda su yi auren su su ci gaba da karatun suna da aure. Amma akwai iyayen da suna da aƙida, yarsu, diyarsu ba za ta je ta yi aure ba sai ta gama kwali na digiri ko masta ko kaza ko kaza ko kaza. Wasu ma miliyoyin kuɗi ake biya musu tafi ƙasar waje su ci abinci, su girma, su yi karatun. Kuma ita yarinya budurwa, mun sha gaya muku amana, muna gaya muku, tana da lokacinta.
Yara 'yan matan nan suna da ɗan lokacinsu da suke yayinsu, a samu a sallame su a wannan lokacin. Idan yarinya budurwa ta wuce wannan shekarun da aka saba, ta tsallaka ta shiga wasu shekaru, to aurar da ita yana da wahala, kuma samun wanda ake so yana da wahala. Galiban sun fi farin jini da karɓuwa in suna da shekara 17, 18, 19, 20, 21, 22. A irin waɗannan shekarun sun fi kasuwa, sun fi karɓuwa. Idan suka tsallaka 25, 26, 27, to sai al'amura fa sun fara nisa kuma. Al'amura sun fara nisa. Kwanan nan wani ya bugo min waya daga ƙasar waje ne, daga wata ƙasa ya bugo min. Ɗan mai ɗan dama dama ne, amma fa dattijo ne. Akaram kalla, aure nake buƙata zai yi wallahi. Na ce to yaya aka yi? Ce wallahi budurwa nake so, ya shekara 17 dai an samu, 17, 18. Ka ji fa, ya tara shekara wajen kusan 40 da wani abu, yana neman 50. Amma wai kaji wai so yake wai a sama masa wai budurwa amma mai hankali ya shekara 17, 18. Wato kaga wannan in ka kuskura ka kawo masa yar 27, 28, 30, bai zai karɓa ba. Tsoho ne fa tukub tukub da shi ne wajen shekara, yana da mata wajen guda nawa. Subhanallah, ba haramun yayi ba, amma dai akwai zarmewa, akwai zarmewa. So a nan abin da nake so da iyaye, ku taimaki 'ya'yanku su yi aure a lokacin da suke buƙatar su yi aure. Kuma na sha faɗa ana maimaita, in ni uba ne ina da ra'ayin 'yata ta karatu, wanda zai aure ta sai ka ce masa, wane ina son in Allah ya kaddara aka yi muku aure lafiya, ka sa ta a makaranta ta ci gaba da karatu, ka ci gaba da kulawa da karatunta. A'a bai zai iya ba, in kana da wani abu na tallafi da zaka taimaka masa, dan yarka ce bata fita daga yarka ba, dan tallafa mata. Ita ɗin ka rinka tura mata taimako, ɗan kuɗin registration ne, ɗan kuɗin mota ne, ɗan kuɗin abinci ne, ɗan hand out ne, tunda kana sha'awar ta yi karatu, mijin ya bata dama, tana zuwa tana karatunta, tana kula da tarbiyyar 'ya'yanta, kai ka tallafa. Ya fi mutunci, ya fi kima akan ku turke 'ya'yanku lokacin aurensu ya yi, 'yan matan nan sun girma, sun cika ido, sun zama fitina a cikin unguwa, sun zama fitina ku kanku a gidajenku. Duk yarinya in ta girma ta balaga, ta girma ɗin nan ba ta da daɗin gani a gida, uba so yake sallame ta kai ta gidan mijinta, dan za ta takura wa uwarta. To amma mutanenmu ba su fiye ganewa ba. Yanzu ga wannan baiwa Allah an zo an haɗa ta, an ce mata ta je nan da sati 2, dan Allah wannan an yi mata adalci? To ya za, ni ban san ya za a yi ta samo mijin nan ba, ya za a yi ta samo mijin nan? Zuwa za ta je ta ƙaƙabi wani, ta je ta ce zo sai ka fito? To mu kaddara wataƙila ko tana, ai wannan tambayar da ta yi ya nuna ba ta da samarin ne. Dan idan da tana da samarin wadatattu yalwatattu, aka ce nan da sati 2 ta fito da wani, ai ba za ta rubuto wani takarda ta ce mata ta ce ya za ta yi ba. Da ce mana za ta yi tana da samari sun mata yawa, an ce nan da sati 2 ta fito, wa za ta zaɓa, tana da mai kaza, tana da mai kaza, babu ne. Kuma in wani ya isa yana da buƙata ya kawo sunansa a bayar a gani in ba sai ku ta damu mu da kabbara, amma ba ku san aure. Wallahi da gaske ne, ba magana wasa ba. Kuma ka lura da wani abu guda, ina ba ku shawara, waɗannan yaran 'yan matan da Allah ya karkato da su suna zuwa makaranta suna sauraron wa'azi, wallahi jari ne a gare ku ku aure su. Tunda har tana da ƙoƙari a irin wannan zamani ta haƙura da abubuwan da 'yan mata suke yi, ta zo ta zauna a makaranta ta ji karatu duk sati, har ma ta rubuto takarda ta aiko ta ce ya za ta yi. Kun ga ta muku bayani, tana da ɗan abin ɗan diploman ta wallahi. Ba igiya jike ba ne, ba wanda zaka je kai ta mama da kuɗin jam da kuɗin kai ta zurubcin kai ta makaranta ba ne ba. Da diplomanta da ƙarfi ƙarfinta. To kurma yana tambaya wai shekara ta nawa, kaji kurma ma yana tambaya. Da kaji mala, kaji kuraman nan ko? La haula wala quwwata. To sai ta rubuto. Malam, kaga yadda duniya ta kai ko? Kurma ne fa amma tambaya yake wai shekarar ta nawa.
Wala quwwata illa billah. To ai sanannen abu ne, tun da dai budurwa ce bata taɓa aure ba, kuma poli kawai ta yi, diploma kawai ta yi, ai kaga ba ta da shekaru da yawa, ba ta da shekaru da yawa. Do Allah, Allah ya sa wannan zama namu ya zama mai albarka. Yawa, idan baiwa Allah nan ta rubuto takardar nan ta ji, Allah ya sa ki rubuto a sa'a. Muna nan muna jira. Ni yawan kabbaran nan ba ta, wato tana damuna in ba a aiki da ita wallahi. Za ka rage wallahi, ko wata 'yar firamare ka sama mata a gefen gidanku tana koyarwa, tana ɗan ɗaukan 8,000, 10,000, ko da yake yanzu minimum nawa ne? 30,000. Kaga ai ba laifi aka na makalla. Tana da ɗan dama damanta, ka shiga kwaramniyarta, ita ma ta fafato, kai ma ka fafato. Da diploma nan ba aikin banza ba ne, akwai amfani wallahi. Allah kuwa. So gaskiya abin da iyayenta suka yi fatawar shine ba daidai ba ne, kuma ina ba da shawara kada wani musulmi ya rinka yi wa 'yarsa haka. Kar wani ya ce wai ya kori 'yarsa, wai ya ce wai sai ta ji ta nemo abin nan. Ba haka ba ne ba. In akwai samarin da yawa a ce to ki ƙoƙari ki zaɓa mana guda ɗaya, kuma kuma iyayen ku shiga cikin zaɓen. Ba wai ku ƙyale ta yarinya karama mai ƙaramin shekaru ita za ta zaɓi miji ba, a'a, ku taya ta wajen zaɓen mijin. Amma wannan a kori yarinya a ce daga nan zuwa sati 2 ba daidai ba ne. Kuma da Allah in akwai wani wanda isanta kuma yake da alaka da iyayenta, don Allah a shiga cikin sha'anin yarinya na a taimake ta, kar a sa ta shiga duniya. Kuskure ne wannan magana, ba daidai ba ne ba. Menene a cikin in Allah ya bata mijin aure fa ne, in bata samu ba a sata a makarantar islamiyya ta saka hijabi tana zuwa, tana nan tana zaune, Allah zai kawo mata mai santa. Wani kuma irin waɗannan ne yake nema. Wani zaka ya ce budurwa yake so amma da daddiya, saboda yana da manyan yara a gidansa, in ya kawo karamar budurwa za su yi doke-doke tare. Amma ya samu budurwa mai, wato mai ake cewa ne, kwakwara gogaggiya, yauwa, wacce take ba za ta daku a gurin ƙananan yara ba, samari ba za ta mata hauka ba, to irin ta yake so.